20 ga watan Zulqa'ada na shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake daidai da 28 ga watan Mayu na shekara 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Barka da Warhaka. Shirin da kamar yadda mai saurare ya sani muna gudanar da shi ne da nufin ilmantarwa da faɗakarwa da kuma wayar da kawunanmu akan hanyoyin da za mu bi mu inganta mu kuma kyautata harkokin siyasa na tattalin arziki da kuma na zamantakewa domin rayuwa ta mana armashi. To da farko dai ga bayani kan lokatan sallah cikin garin Kaduna da kewaye na yau Talata. Yau zawali ƙarfe 12:28, kiran sallar la'asar ƙarfe 3:52, wato ƙarfe 4 saura minti 8 kenan. Kiran sallar magariba 6:48, wato 7 saura minti 12. Kiran sallar isha'i 7:48, wato ma'ana 8 saura minti 12. In Allah ya sa muna raye gobe, kiran sallar ƙarshe na asuba ƙarfe 4:50, wato 5 saura minti 10 daidai. Rana kuma ana sa ran ta huɗu 6:07. Ga masu salatu shuruk waɗanda ke son gaggauta fara sallar duha suna iya farawa 6:25.
Na'am, to Allah ya samu dace.
Amin.
A shirye-shiryen na wancan mako da shugaban hukumar alhazai NAHCON da kuma masu faɗakarwa akan cutar HIV. Akwai saƙonni biyu da suka yi kwante na bar su sai in ka shigo. Amma kafin nan akwai masu fatan alheri, Baban Maryam Angundosa, Yusuf Ibrahim Bayajida Road Kaduna, sai kuma Murtala UBA Yakubu Gowon da ke nan cikin garin Kaduna. Sakonnin kamar haka: Hajiya Umar Kustin Bashir a sabon garin Tudun Wada ta ce, salam masu gabatar da wannan shiri, ina ma ciyaman NAHCON fatan alheri. A gaskiya maganar shigar da wasu haramtattun kayayyaki sai dai in ce a hattara, domin shekarun baya an yi fama da 'yan Najeriya.
Ai sun gane kuransu yanzu an rage insha Allah.
Na'am.
Ya zuwa yanzu dai ba a samu wani bayani ba.
Na'am. To sai sako na ƙarshe, Comrade Usman Kajuru LGA ya ce, salam, Allah ya saka muku da alheri, kuma ji da kayan magana mai kyau, faɗakarwa da ilmantarwa ga al'umma akan wannan cuta ta HIV ya kasance mai ɗorewa a kowane lokaci, domin hatsari ne cutar a cikin al'umma. Allah ya sa baƙi su koma gida lafiya.
To amin summa amin.
To mai sauraro, za ka iya kallon mu ta shafin sada zumunta wato Facebook kai tsaye, Freedom Radio Nigeria, Freedom Radio Nigeria. Na'am.
Baka da saƙonni, baka da lambar saƙonni kenan sai baka haddace ba.
To ai Ai mana uzuri. Na'am.
To mai saurare, wato Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci ɗan adam ya sauko da shi doron duniyan nan, sai ya sanya mishi hanyoyi da zai bi ya arziki. Hanyoyin arzikinsa ya shimfiɗa masa hanyoyi guda uku. Wa'innan guda ukun duk wata hanya sai dai ta rataya da ɗaya daga cikinsu. Amma in ba wa'innan hanyoyin ba, kaga mutum da arziki, to wataƙila ko dai ya zama da'u fataken dare, ko kuma ya je shi ya karanci accounting ya gama ya zama accountant general, ko dai wata hanya ta daban. To wa'innan hanyoyi uku, ɗaya daga cikinsu wanda Allah ya sanya ma ɗan adam ta wajen zai iya yin arziki, ita ce hanyar noma, hanya ta biyu hanya ta kiwo, hanya ta uku hanyar kasuwanci. Waɗannan hanyoyi guda uku su ne hanyoyin da Allah ya shimfiɗa ma ɗan adam da zai yi ya samu arziki. Kuma su ne ainihin rayuwar ɗan adam ya rataya a kansu. Yau arewa a baya zan iya cewa kamar shekara 30, 40 baya zuwa 50. Arewa wa'innan abubuwa ukun su ne abin tinƙahonta: noma, kiwo, kasuwanci. Allah cikin rahamarsa, Allah yake Allah shi ne zamani, ya kawo mu lokacin da mu dai a arewa wa'innan abubuwa ukun a yau suna neman su zamanto khabaru kana. Saboda ban sani ba dai ina ne yau ake noma lami lahiya lau, ina ne ake kiwo lami lahiya lau, ina ne ake kasuwanci hada-hada Fatauci lafiya lau a arewa. Kuma da alama har yanzu watakila ba mu hankalta ba, ko kuma a'a, wasunmu sun hankalta, sun fara fahimtar haɗarin da muke ciki. Don haka suke tsara dabaru da bin hanyoyi na ganin cewa an fitar da kitse daga wuta. Daga cikin waɗanda Allah ya buɗa musu wannan tunani akwai majalisi na Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Daga cikin abubuwan da suke gudanarwa, wanda ban san me kai su wannan tunani suka ga cewa ya kamata su ɗauki wannan mataki da suke ɗauka ba, kuma ban sani ba shi kaɗai koko suna da niyyar ta yanayin yadda waɗannan hanyoyi na arziki guda uku za su ga sun sanya su a cikin jadawali na tsarin rayuwarsu da za su tafiyar, tsarin gudanarwa da za su tafiyar da harkoki ta yanayin yadda watakila in Allah ya tarfa ma garinsu nono, ya tarfa mana baki ɗaya, ya zamanto rahama ko kuma wani mabuɗi wanda ta shi ne za mu buɗe ƙofar da za mu koma turbar da muka baro a baya. Wato mai saurare, a yi mana afuwa, akwai tangarɗar da muka samu, amma insha Allahu musamman masu kallon mu suna ganin mu muna ta faman taɓe-taɓe da abubuwa da makamantansu, to muna fata, amma dai insha Allahu komai ya daidaita. Aidakumullah. Na'am, to alhamdulillah. To ni ma bari in kafa nawa. Afuwan mai saurare, wato daga cikin matakan da majalisi na Dr. Ahmad ya ɗauka wanda ya zuwa yanzu ya bayyana a garan, sai dai kuma da alhamdulillahi da yake dokta ya shigo, watakila akwai wayansu matakan daban-daban da ake ɗauka na ganin cewa mun koma asali, wato ainihin ta yanayin yadda za mu wayi gari za mu dai iya ciyar da kanmu, za mu iya yin kiwonmu, za mu kuma yin harkar kasuwancinmu. Amma wanda yanzu na samu bayani kuma dokta alhamdulillahi ya shigo za mu tattauna a kai shine na duƙe tsohon ciniki. Kowa ya zanna duniya kai ya tarar, in ji Malam Bahaushe. Ta ce wannan harka ta noma. Ayyadakumullah, barkanku da sake shigowa wannan zaure.
To barka ka dai, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ayyadakumullah, ban sani ba me ya faru, me ya jawo hankali kuka ga cewa za ku rungumi wannan sana'a ta dauri, wato noma.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Da farko ina godiya da sake saduwa a wannan majalis mai albarka, wannan gidan rediyo mai albarka a wannan rana, domin mu tattauna wani ɓangare daga cikin rayuwar bani Adam wanda yake addinin musulunci ya zo ya kwaɗaitar da irin wannan rayuwa. Kamar yadda muƙaddimarka ta gabatar, wato noma yana daga cikin ginshiƙan tattalin arzikin ƙasa. Kai abin da ma bincike ya nuna, ba samun haɓakan tattalin arzikin ƙasa in bai kasance an shimfiɗa shi a kan noma ba. Domin abin da aka lura yanzu, garurukan da suka fi kowa arziki kamar irin ƙasar America, ƙasar China, ƙasar
India.
Da India da ke tasowa da Rasha.
Ukraine da sauransu.
Ƙarƙashin ƙere-ƙeren nan nasu da kuɗinsu, ƙarƙashin shi duka noma ne. Kuma sun dogara akan wannan noma don haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Domin al'umma tana yunwa, tana cikin wahala, to koma sana'a ba ta iya yi. Ashe kenan in wanda yake ya ci gaba ya yi nisa ma yana buƙatar noma, to balle kuma gaya maka wanda yake duniya ta ba da shaida cewa ƙasar talauci ce, ƙasar jahilci ce, ƙasar cuta ce, ƙasar komai komai. So wato sun fi ma buƙata akan ma wayancan. To wannan dirasa ne muka yi, muna ta bi hanyoyi. Farko dai mun ɗauka cewa al'ummarmu in an iya karkatar da ita ta akalan siyasa, za ta iya fita daga cikin abubuwan nan uku da muka ambata. Shine talauci, shine jahilci. Wannan jahilcin kuma na duniya da kuma na lahira. Sannan kuma daga cuta.
Cututtuka.
Cututtuka. A cututtuka an ce a shekara fa wajen mata kusan rabin miliyan 500,000 suke mutuwa kawai wurin haihuwa. Ko sati 2-3 da suka wuce muna da malama wadda yake ga ta dai lafiyar ta ƙalau, har safiyar da za ta rasu an ce ta yi ma 'ya'yanta wanka, ta tura su makaranta, ita kuma ta je wurin haihuwa rigima ta zo, aka ce sai yan aiki, tana ta zubar da jini. Wannan abu ne wanda yake inda ƙasashe ne wanda suka ci gaba, kamar a ce mutum ya kama mura ne ba zaton ya zama ajalin shi. To amma nan duk mace mai ciki in ba wani wurin ƙwararren abun nan ba, cikin ma kawai kamar an sababi na mutuwa ne wanda bai kamata zama a wannan zamani ba. Domin yaro na rigima ɓarke ciki yake a ciro shi a kulle. In mahaifa na rigima tana zubar da jini, shiga ma ke a kulle ta gaba ɗaya. To amma komai namu a hankali. Wannan dai malama dai mun rasa ta.
Allah ya gafarta mata.
To kaga a kiwon lafiya matsala, a ilimi matsala, a kuma arziki matsala. To da mun yi tsammani in mun karkatar da al'umma a siyasance, in mutane za su lura da nakan yawan maganar siyasa, sai na lura siyasa hanya ce mai tsawo. Domin me? Domin dan talaucin mutane da jahilcinsu ba su san ma masoyinsu ba.
Ballantana san maƙiyinsu.
Eh, ba su san masoyi ba balle maƙiyi. Saboda haka ɗan abu kaɗan sai a bai karkata su, su je su yi abin da bai dace ba. Mutane ne na ɗaya, dole sai ka san mutum da shi ake burne mamatanku, da shi ake muku murnan aurenku, da shi ake ani mutum wanda ke cakuɗe da ku shi ne naka. To amma wannan mutum ne zai duro maka kawai baka san hawan shi ba, baka san saukan shi ba, baka ji ba, kawai sai dai labari abin da kake ji gidan rediyo. Gidan rediyo kuɗi ake ba su suna faɗan
abin da suke faɗi.
Suna yabo mutum.
tunda Saya yake.
Kawai ku ce a shi ne lalle shi ne naku. Ko ku hango mutum da wani abu. To amma dai wannan siyasa ce tana da wahala a gyara mutane yanzu.
Musamman dai ta Najeriya.
Domin talaucin. To in ka zo kuma wurin ilimi, ita kuma ilimi in babu siyasan da zai ajiye kuɗi a gyara makarantu, a koyar da mutane abubuwa, a yi kaza, yana da wahala ƙwarai da gaske. Malaman ma kansu ya suka kare. Sai muka dawo muka ce to abin da ya kamata a yi. Ai mun lura dukkan mu'assasa ta neman kuɗi a ƙasar nan, irin su bankuna ne, su wannan nan, su wannan, dukkan su baya hannunmu. Bari mu yi tunani. Ni da kaina na haɗu da manya-manyan mutanenmu wanda suka yi aiki irin wannan mu'assasa, muka ɗaya da ɗaya na tattambaye su, nake ji yadda al'amarin yake da za a haɗu. Sai na lura ko sun haɗu su dukkansu ƙwansu da kwarkwatansu, in ba kuma masu maƙudan kuɗi ba za a iya yi ba. Sannan duk wani ɗan arewa musulmi mai kuɗi dai sosai sosai wanda ya jira, To shi kuma bai son mu'amala da 'yan arewa. Wannan kuma wani wani darasi ne mai zaman shi.
Wani darasi ne mai zaman
Shi ma hanya ce mai wahala. Sai Allah da ya fahimtar da mu cewa to ai akwai wani abu. Mu ne a ƙasa. Ga Allah ya ba mu ƙasa, ga Allah ya ba mu mutane. To mu haɗu mana gaba ɗaya mu yi yunƙuri mu kafa wannan asasi na arziki. Ainihin asasin arziki ko ina yake shine noma. Mu kwaɗaitar da mutane su haɗu su dinga noma tare. Domin yin noma tare fa'idar da yake samu, ko da yake kuma yana cikin addinin mu akwai muzara'a, akwai musaqa, akwai kuma kanshi qirad. Wannan qirad ma an yadda a yi da zar da qirad shine wani na da kuɗi, wani kuma yana da aiki. To an yadda a yi ma a shuka. Ni ina da kuɗi, kai kana da aiki, in go kuɗi je kai muna shuka mu raba riba. Shine muka ce to tun daga mutane, sannan kuma ga ƙasa, sannan wani abu da muka lura don lalacewan tattalin arzikin ƙasa har dai na arewa, duk kuɗin da ka saka a ko menene lalacewa yake yi. Ni da kaina na jarraba wannan, na gani, na sa kaji, kaji sun ƙi aiki. Na ɗebo wasu 'yan shanu, yanzu shekara 2 kawai haihuwarsu biyu. Don me? Don rashin ƙoshi ne. Komai ka taɓa, in dai ba siyasa kake yi ba, a baka kwangila, to samun kuɗi a ƙasar nan, ko da kana son yin wani abu, in ka ba mutum 'yan kuɗi kaɗan, ko da 100,000 ne, to buƙatar shi ta ci da sha da maganin shi zai cinye ma kayan fataucin su uwar kuɗin. Sai muka gane cewa wato ko kana da kuɗi ma yanzu ba inda za ka sa ma ka ce gashi nan ka sa kuɗi na su haihu.
Na zo a gani kuma su haifar ma a samu riba.
To sai dai muka ga dai ba abin da ya sai mu koma gona. Gonan nan kuma mu je da gayya, gonar gayya.
Kamar cooperative ke.
Eh, cooperative. Kai kawo kuɗi, kai kawo ƙasa, kai kawo kaza, a haɗu a yi lissafi. Abin da aka samu a raba kowa gwargwadon iyakan abin da ya kawo. To wannan shekara muka fara wannan yunƙuri da ƙoƙari. To alhamdulillah yanzu dai tun da farko muka fara mun samu wajen hekta 70. Muna so mu shuka cikin wannan hekta ɗin nan a samu an shuka shinkafa, an shuka masara, an shuka soya beans. Mun tsaya a wayannan abubuwa uku domin farawa muka yi. Amma nan gaba insha Allah in abin ya ci gaba, ina ganin babu wani abu na noma wanda yake zai iya buwayen jama'a. To kuma kullum farkon abu ka san kullum ana tuntuɓe a faɗi a tashi ne, na sani. To amma na yi mamakin yadda muka samu mutane wanda suke sun fahimci al'amarin, sun gane mahimmancin abun. Sannan kuma mun samu wanda daman sun saba da noma, sun san sirrin noma, domin noma fa ilimi ne, ilimi ne sosai kamar yadda ake ilimin likita da ilimin tattalin arzikin ƙasa da ilimin mechanic, domin akwai motar gyara ƙasa da masu ilimin ƙasa yadda take, ga sunan da iri-iri. To duk da haka mun samu haɗin kai ƙwarai da gaske, saboda haka muna roƙo kuma al'umma su taya mu roƙo Allah ya ba mu damina mai kyau, kuma Allah ya sa albarka cikin wannan aiki. Sannan muna kira duk faɗin ƙasar nan mutane su yi kwaikwayo da irin wannan al'amarin, su haɗu, su haɗa kuɗinsu. Wani yana da ƙasa bai da kuɗi, wani yana da kuɗi bai da ƙasa, wani yana da kaza, wani yana da komai amma bai da ilimin kai. Wani ma matsalar shi cewa ya sha yin noma amma ƙarshen ta sace mishi ake yi. To kaga dan babu mutane ne isassu wanda za a saka kuma suna gadi abin da aka Ai kula da gona an ce, shi yasa muke karanta wani hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa mai dabba makiyayi in dabbar shi ta yi ɓarna A gonan mutum da rana, to gadin gona haƙƙin mai gona ne.
kula da abin nan.
Amma in dabba shi ta yi ɓarna cikin dare, haƙƙin makiyayi ya kare dabba shi cikin dare.
Ɓarna da daddare.
Wannan abin da nuna muna kenan. Gona kan da yanda ake tura dabba da makiyayi, haka ake ajiye mata mai gadi don ya hana ɓarayi shiga, dabba shiga, tsuntsaye ma sukan shigo.
Su yi ɓarna su yi abu.
To kaga inda muna sa gonakinmu mu sa musu masu gadi, to da a ce yanzu duk gonakin noman da ake nan an ɗibi mutane masu gadi, zai rage muna ma baɗala, zaman kashe wando.
Kashe wando da ake.
Balle ko mai gadin nan zai ga wata ciyawa can ya cire, wannan abun ya wannan abun ya wannan abu, ya ƙara inganta gona, shi ma a ƙare a bashi. To in dai mun koma gona muka samu ta zama muna asasi na tattalin arzikin ƙasa, komai zai iya zuwa daga baya. Misali na ce na sa ma kaji, sai na lura ashe ni da na fara da gona da watakila har yanzu ina nan da kajin. Domin me? In kana noma, kamar misali kai noman masara, za ka samu abin da za ka ci kai kanka. Na biyu, za ka sayar ka samu guzuri na yin wasu abubuwa, aurar da 'ya'ya da wasu ma hajji da umra suna zuwa da kayan gona.
Da kayan gona.
Dan na ga mutane wanda suka zo mun suka ce ai noma suka yi suka zo hajji.
Ƙwarai.
Sannan kuma in ka iya noma, Allah ya ɗora ka akan sanin fahimtar sirrin noma, to wallahi riƙe kaji zai maka sauƙi.
Saboda daga ciki za ka samu abincinsu.
Abincin kaji. Kuma wannan mene ake kiran shi?
Haki,
Hakin noman nan gashi nan ka ciyar da dabbobi.
Haka.
Ashe kenan ina ba mai shawara, kada ka shiga wani business, kuma da gaske nake, kowane irin business ne kai, ko canjin kuɗi za ka yi, ka fara da noma. Sai nomanka ya tsaya, ka iya ciyar da kanka, to ka shiga wani business. Saboda me? Domin in wancan ya samu tangarɗa, dama kullum kana da abin da za ka dawo a kai.
Wannan zai
To kaga mun zama ga mu Allah ya ba mu ƙasa iyakan ganin ido. Iyakan ganin ido. Sannan kuma abin da ya ƙara ƙarfafa ni akan wannan, na ji gwiwa na ta yi ƙarfi, shine wani tsohon ma'aikacin gwamnati. Siyasar da aka yi da. To an ɓata da shi ya tafi ƙauyensu. Ya ce yana da hekta 4,000 a ƙauyensu. Kuma ya koma manomi na gaske. Sannan kuma aka tambaye shi, ya ce ban buƙatar aikin gwamnati har abada. Da ya ce a shekara abin da ke nomawa yakan kusan biliyan da wani abu. Wannan mutum ɗaya fa kenan.
Ina ga da ire-irensu muna da gomansu ko 20 ɗinsu.
Ko 1,000 muke so za mu samu. Ƙasar dai gata nan. Ƙasar gata nan. To inda muna yin haka abinci zai sauko ya yi araha, kowa ya samu natsuwa, hankalinmu ya dawo. In hankali ya dawo mu nemi ilimi, ilimin duniya da lahira. Sannan kuma mu iya ba za a sayar da mu ba da wani ɗan abu ɗan kaɗan, ɗan atamfa, ɗan taliya, ɗan wannan abu, ɗan ka kama mutum, kai ma za ka ma nufi mutum da shi. Sai balle ka ce maka ƙuri'a. To kaga in an samu irin wannan, sai al'ummar nan za ta iya kar ka wato jan akalan mulki ta ga yadda zai mata a maslaha.
Kuma
Domin mu mutane alhamdulillah duk da wannan abin da muka faɗa gar da mu an samu da adalci da ya kamata. Saboda haka za mu iya abun nan. Kun ga kenan wato wahala ko abun nan ta sa ma mun gane ashe mu koma asalin mu shine noma. Bature da ya zo ƙasar nan da ya ga abin da muke da shi na arziki da kuma mutane, abin da ya fara yi shine hahhaɗa mu ya mun mishi noma, amma shi a mai noma abin da shi yake buƙata. Yana buƙatar abubuwa biyu, yana buƙatar auduga, yana buƙatar gyaɗa. Gyaɗan nan ana yin mai da ita. Shi yasa za ka Kano ka ga dalan gyaɗa, a wurin su Gusau da wannan ka ga auduga, noman auduga.
Auduga.
Domin ku lokacin gonakin da mutane ke na ci da shan su ya ishe su don ba yawa.
To ashe in Bature ya ga cewa mu mutane ne wanda za a iya, in an haɗa mu za a fitar da wannan abu, ai ya kamata mu da kanmu mu faɗa, mu haɗa kanmu, mu ga cewa wannan ƙasar da Allah ya ba mu mun juya ta, mun yi shuke-shuke, abubuwan da ya kamata. Kuma ta hanyar nan ma mu kanmu in mun yi arziki da noma, to irin maganan makarantu, maganan asibiti, maganan duk abubuwa da muke buƙata na inganta rayuwar al'umma za mu yi shi insha Allah.
Allah ya mana.
Amin, amin.
To mai saurare, muna tare da gidan Rediyon Freedom Muryar Jama'a da ke watso shirye-shiryen sa kan mita 92.9 daga nan gida mai namba 5 kan titin Yakubu Gowon, daura da gidan Obasanjo, wato Obasanjo House. Muna cikin wannan shiri ne na Barka da Warhaka, inda muke tattaunawa da shehin malaminmu Dr. Ahmad Abubakar Gumi dangane da wani yunkuri da suka yi na ganin wato an koma gona, kuma kamar yadda bayani da ya yi ya gabata cewa an fahimci a duniya baki ɗaya ba abin da ke ƙarfafa mutane irin aikin noma. Kuma wannan magana tashi da kuma Allah zai nufa ma ya shiga statistics na Central Bank ya gani, nan ma Central Bank tana magana cewa in ma ba dan saboda noman da ake a ƙasar nan ba, to kuɗaɗen shigan da Najeriya ke samu sai an ninka ninkin ba ninkin su a shigo da abincin da kuma ba za a iya ciyar da Najeriya ba. Noman da muke nema ya shi ya sauƙaƙa ma halin da muke
Shi ke sauƙaƙa halin da ake ci, ƙwarai da gaske.
So da haka gaskiya da ayyadakumullah, wannan tunani na maganan noma, sai dai mu da yake a Kaduna muka tashi, sai dai Central Market ne gonan mu. In sun an je an kai, sai mu je mu nome a wajen, ayyadakumullah. Amma mu za mu koyi wannan darasi.
Sai Allah ya taimaka.
Allah ya taimake mu. Sai dai malam, ban sani ba. Wato idan muka ankara muka ga yanayin yadda al'amuran ke gudana a arewa, shekara da shekaru duniya tana ci gaba a fannona daban-daban na rayuwa, hatta shi wannan aikin gona. Amma mu a donƙwafe waje guda muke. Duk wata sana'ar da yau ka zo ka gani muna yin ta, sai ka je ka samu sana'a ce tun iyaye da kakanni.
Kakanni.
Ba haɓaka ta aka inganta ta aka zamanantar da ita ba.
Kama wajen na alaihi aba.
Ya ba ana. To yau sai ga malam, Allah ya taimaki malam zai ci tudu uku. Tudu na farko wanda shine muhimmi, Allah ya taimaki malam ga ilimi na addini. Tudu na biyu, Allah ya taimaki malam ga ilimi na boko. Duk da cewa malam ya saki fannin shi nan na bokon, likitan fiɗa, to yanzu kuma ya koma likitan noma. To sannan abu na uku shine shiga duniya da sanin yadda duniyar take gudana. To a wannan aikin gona da kuka fuskanta, akwai wata shimfiɗa da kuka yi musamman ta ganin cewa ba dai irin noman can na da yadda ni na tashi, ni na san da ni ma na ɗan yi ɗan noma, na ƙyarga yauna ta da sauransu, na yi kiwo da sauransu, ba wani har yau ana nan inda ake.
na da
Kuma in na je na shiga ƙauye, na shiga ƙauyen mu, sai in ga har wa yau dai nafsu shayi Ya suna nan.
mutane na nan yanda suke.
Ai da kuma tsarin ku na noman nan ya kuka bulo da shi?
Ake to abin da muka lura na farko dai, gaskiya wannan al'umma dole ta ci gaba da wa su Sardauna addu'a.
Allah ya gafarta musu.
Domin tun lokacin suka hango cewa fa mustaqbal na wannan al'umma shine noma.
Haka.
Saboda haka sai da suka tabbata a university ta yi tsari, ta yi shiri yadda yake za a koya noman zamani. Kaga ABU Zaria gaba ɗaya aka mata Institute of Agriculture, kamar yadda aka yi Institute na Administration na Akongo. Aka samu fili mai yawa. Yanzu gashi nan muna da su irin su NAPRI da sauransu. Nan Kaduna ma suna da branch, wato College of Education.
Na Forestry.
To sai da muka je wannan na farko tun Zaria da muka fara. Su irin su Malam Salihu Abubakar, wanda ke ya daɗe a wurin, ya ce ya yi shekara 40 yana noma. To sai da muka gayyace shi ma ya zo nan Sultan Bello, masallacin Sultan Bello, ya muna lecture game da noman zamani, wanda yake ce muna a nan yawanci za ka ga manomi hekta ɗaya da irin tsarin da na fatanya da kuma kunya da sauransu da ake yi da yadda suke yi, sai ka ga mutum a hekta ɗaya ya samu buhu 20. Alhali ya je Zimbabwe.
Nan Zimbabwe.
Eh, to kasan Turawa sun daɗe a wurin.
Eh, to da Rhodesia ma ake kiranta.
Turawa sun daɗe a wurin, sun koyar da ilimin noma. Sai ka ga hekta ɗaya, ya ce za ka ga hekta ɗaya ta fitar da buhu 150. Ya ce yanzu ba za mu iya kaiwa can ba, amma alal aƙal mu kai wajen 70 mana, 70, 80. Shi gurin shi ma a kai 70, 80. To mun kira shi ko mun haɗu da masana daga nan Zaria. Sannan kuma nan College of Education mun je su ma don su ba mu wanda za su tsaya muna gonakin. Manager, farm manager ake kira.
Masu kula, masana ai abin da
Masana, ka san ko za ka yi kamfani ai kana buƙatan kuma wanda zai tsaya yana kula da sa taki da abubuwa yadda ake yin shi da fesa maganin ƙwari da sauransu. Mun zauna da shugabannin wurin shi ma sun nuna mana hanyoyi kuma sun ba mu ma'aikata. Saboda haka yadda muke so mu yi gaskiya, muna so mu yi shi ne a ilmance. Ba wai kamar yadda kakanni ke yi ba. A'a, zamani, komai a yi shi na zamani. Ya zama cewa noma ne wanda an yi shi akan ilimi kuma an yi bi tsarin zamani. Sai dai kawai abun da ke kawo yake ƙalubalantar mu shine noman zamani. Kuma ina ji shi yasa da yawa mutanen mu har yanzu ba su ɗauke shi ba. Gaskiya noman zamani tsada gare shi. Domin in za ka yi hekta ɗaya na masara, hekta ɗaya abin da za ka kashe wa wannan masaran har ka samu a ce kamar buhu 80 zuwa 100, za ku kashe kusan 800,000.
Kusan miliyan 1.
To, miliyan 1 saura kaɗan. To kaga wani manomi ma yake da miliyan 1 da ma zai kawai kashe a hekta ɗaya? Babu. Mun je yanzu da muke gyara gonaki, wata gonar za ka ga ƴar kunyan ƙarama, sai ka ga a ce maka an shuka masara nan. To daga ganin sandan masaran ma za ka san cewa akwai matsala, ba taki. Sannan taki ya yi tsada a ƙasar nan maimakon ya araha. Yuriya kuma duk ta fi tsada. Ko da yake na ji a Gombe, gwamnan Gombe sun buɗe
ma'aikata.
Ma'aikatan yin taki. Kaga irin wannan abun da inda gwamnati za ta yi haka, ta sauƙaƙe taki, ta buɗe masana'antu na taki, ta inganta kuma hanyoyi da ke shiga cikin ƙauyuka na wuraren gonaki. To ina ganin insha Allah za a samu haɓakar Noma.
noma.
Sannan na biyu kuma ya kamata a yi da nan mun san lokacin Gowon Kaduna an yi Peugeot Company, an yi Volkswagen ko a Ibadan ne?
Lagos, a Lagos.
A Lagos ne ko?
Volkswagen.
To ya aka yi ba gwamnatin da ta yi tunani ta yi kamfanin yin tarakto da kayan noma?
Akwai da Steyr a Bauchi.
Na gwamnati ne?
Na gwamnati ne, Steyr mu.
To ina yake yanzu?
Peugeot ɗin da
Su ma ina suke? To ai da wancan noma ne.
Haka.
To na Bauchi yanzu ya mutu.
Ai ina ji ma ya riga Peugeot mutuwa.
To kaga.
Steyr.
To inda gwamnati za ta sa kuɗi a wannan abu ya zama ga tarakta da sauƙi. Wancan gwamnati zan iya cewa za a iya yaba mata kamar yadda ji sukan an siyo tractors da yawa an rarraba jihohi, amma matsalan ba a ba manoman sai su wuce wurin 'yan siyasa da kuma abokan siyasa. Saboda haka in ka je kana neman taimako, Wannan tractor ɗin na gwamnatin nan da ma sun kawai ajiye su ana hayan su.
Wasu jihar ma guda 150 duk aka ce an yi guguwa ta ɗauke su.
Guguwa ta ɗauke tractor.
Guguwa Tractor 150, Allah ya da kuma Allah, a Najeriya. Guguwa. Malam.
To.
Yadda ka san dai kamar ko da yake lokacin kana Saudiya. Tireloli na taki ma nan sai su zo su shige kawai sai ƙasa ya haɗiye su kan hanya na tafiya a Najeriya. Kawai sai ƙasa ta haɗiye su. Ba labarin su ba inda suka shiga.
To kaga shine ainihin manomin bai samu wayannan abubuwa. Shine babban aibi a noman zamani. Domin noma ne da ke buƙatan taki, noma ke buƙatan mashin wato da motoci, kuma noma ne da ke buƙatan maganin ƙwari. Domin su ƙwarin kansu in sun ga hatsi ko ya fito ya yi kyau sai su ƙara yawa domin shi suke ci. To saboda haka sai da magungunan ƙwari wanda zan ka fesa musu, kuma kowane magani akwai lokacin da za a fesa shi da yanda za a fesa shi da to in babu shi isasshe sai ka ga manomi gashi ya san ilimin amma kuma ba zai aiwatar da shi ba. To shi ke kawo muna cikas wurin ɗaukan wannan yanayi na noma. In ba haka ba arziki yana cikin noma.
To amma ai da kuma wajen maganan noman nan da kuma wajen maganan taki da kai magana da sauran waɗansu kayayyaki. Tabbas kamar yadda kai bayani, Allah ji kansu Sardauna, wanda suka biyo baya ma sun ɗan kamanta. Mu ɗauka ka duba abin da ya faru a jihar Kano, marigayi Audu Bako.
Eh, Audu Bako ya ta yin dams haka.
Audu Bako da Allah ya nufa waɗanda suka biyo baya ba sun zo suna rikicin sarauta irin yadda ake yi ba. Da sun yi ƙoƙari abin da ya bari kawai sun raya, ba wai su ƙara ba, su haɓaka kawai a yadda ya bari, to da West Africa gaba ɗaya a Kano za su ci abinci. West Africa ba ma wai Najeriya ba, the entire West African region Kano ya ishe su su ci abinci a wajen.
Gaskiya kam ana yaba mishi ƙwarai da gaske akan wannan ƙoƙarin.
A'a, ai bayan Sardauna ni dai ya zuwa yau na faɗa na kuma ƙara nanatawa, wanda yake da wani bayan Sardauna a arewa Banda Audu Bako, to ya kawo mana shi.
Sai Audu Bako.
A wajen dai tunanin al'umma.
Kuma bawan Allah nan, Allah ji kanshi, sai zama ajalin shi fa gona ne.
A, shi dama tun asali ai noma ne shi
Eh, ajalin shi a noma, an ce ya je noma maciji ya sare shi.
Haka.
Allah ya
Manomi ya abin nan. To amma ayyada hukumullah, wato wajen maganan noman nan tilas cewa gwamnati sai ta shigo. Gwamnati a jiha tana iya yin abin da take iyawa, amma ba ta isa ta yi abin da ya kai ya komo ba ba tare da gwamnatin tarayya ba.
Haka.
Gwamnatin tarayya kuma tun daga 1985 zuwa yau akalar gwamnatin tarayya na hannun IMF da World Bank.
Haka. Haka.
To, su kuma ƙudurinsu Ba ma wannan ba, su ƙudurinsu shine su jefa mana talauci, yunwa, jefa mana tsoro, sannan kuma su rusa mu.
Yan jari hujja.
To malam, ta yaya ake ganin wannan yunƙuri ta aikin gona, musamman ku yadda kuka faro ɗin nan, ta yanayin yadda za a ga cewa on individual basis, ɗaiɗaiku yadda ka tara wa'innan bayan Allah?
Ai abin da muka gani kenan, ana fitar da maƙudan kuɗi. Bari in baka misali ma, Central Bank na yanzu ɗin nan ya ce ya ware biliyan 100 na naira.
Biliyan 100.
Biliyan 100 na naira zai taimaka wa manoma wannan shekara. Biliyan 100 nan taki suka ce za su sayo. To mun yi namu takarda, mun yi komai, mun kai ma har minista
Na aikin gona.
na noma. Kuma ina so mutane su ma su irin wannan
Hoɓɓasa.
Gonar wato gayya.
Gayya, wato Cooperatives.
Cooperative. Su ta yi. Kuma su Kuma su aika su ma ba su.
Kakkafa cooperative.
Domin wani abu da ke faruwa a ƙasar nan shine ana fitar da kuɗin, amma mu yankin mu nan na arewa muna nan muna bacci. Muna nan muna bacci. Yanzu dai Mun aika namu, mun sa ido, muna so muna jira mu gani.
Me zai biyo baya?
Ai dama yana da amfani. Ni kullum an ce abu zan yi ayi. Gara ayi, gara ka samu hujja ka yi da kake magana akai akan ka ce kaji kaji. Saboda haka muna jira mu ga Central Bank ɗin nan, wayannan takin nan na biliyan 100, ina za a je gashi gashi dai mun gyara fili, mun yi share gona da ake cewa mun ƙona abu, mun fara. To amma me mutane kar su dogara kan
Yawwa, dan dama na ce bayan da kuka yi wannan akwai plan B.
A wannan ai shine plan B, wannan ma baya cikin A.
Okay,
Mun yi ne kawai don nan gaba. Don nan gaba kada wani ya sake zuwa ya gina mana ƙarya sun ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Yanzu ce a'a, a faɗi gaskiya ne. Plan A ɗinmu shine jama'a ku tara kuɗinku. Da ka ajiye kuɗi ƙarƙashin filo ko ka bar shi a banki ko ku yi tawakkali akan Allah. Domin duk wanda ya ɗauki kuɗi ya kai kasuwa ya kai akan abu biyu ne. Ko dai ya samu riba
ko kuma ya samu faɗuwa.
Ko ya samu faɗuwa. Kuma ya yadda ya ɗauki riba da faɗuwan kamar yadda musulunci ajiye. Ka ɗauki mutum ka ba shi kuɗi, je China so muna kaya, ka ba shi ne akan yarda. Zai ya samu riba, zai ya samu faɗuwa, ko kuɗi ya zo daidai. To saboda haka, haka noma yake, kaman kasuwa yake. Amma bambancin noma da kasuwa, noma shine tabbas insha Allahu in an bi yanda ake yi kuma wani abu na Ubangiji bai zo ba, kamar ambaliyar ruwa ko wasu irin annoba na fari da wasu, in dai wannan bai zo ba insha Allahu an fi kyautata tsammanin cewa za ku girbe lafiya ku samu taimakon.
Wato ai da kula wato
Wato mutane su dogara kansu.
Wato malam da ka kawo wannan magana sai nake tunanin wato Salihul Munajjid da ya wallafa littafin sa Utruk Atharan Qabrar Rahil. To daga cikin wa'innan abubuwa ukun da ya lissafa ya ce da malamai suka kai koma suka ce in dai mutum yana son rabauta duniya da lahira To ya shiga noma.
Haka.
Domin noma ne kaɗai wanda kana nan zanne ba za ka yi asara ba.
Haka. Insha Allah.
Domin wani zai zo ya tsinka ya ci kana da lada. Tsutsa za ta ci kana.
A to ai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wanda zai shuka wani abu na shuka a samu tsuntsu ko ɗan adam ko wani dabba ya ci sai kai wannan da kai shuka na ka samu lada.
To ai da kuma Ai da kuma ai na ɗauka ma wato za a buɗe babi ne ma tukuna na ainihin darasin A nuna mutane cewa duk ma tafiyar ka kasuwa ga shugaban ɗalibai gonan shi nawa ne tukuna malam?
Ko da hasara kai ba hasara ba ce. Darasi.
A yana da ita? A to alhamdulillah. Mun kan sai dai a Central Market.
To ka gani.
Eh, kuma gaskiya
Ya kamata duk masu central market, wato in dai ciniki kake yi ka saye ka sayar.
Gaskiya.
To ba ciniki kaman gona. Da Allah ke cewa kamar sai habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wannan ninkin ninkin ninki ya fi ma na kasuwa. Akwai wani bawan Allah, Dr. Ibrahim ɗan Balarabe Musa, wanda da su muke cikin wannan abun. Ya ce shi baban shi da yake koya san Alhaji Balarabe Musa ba ruwan shi da dukiyar jama'a. Abin da ya tai musu shine kawai sayan gonaki yake yi, ya koya mai 'ya'yan shi noma. Ya ce ya fi shekara 40 yana noma. Wato in kana noman nan asirinka a rufe, mutane su rasa sama da ƙasa, wannan bawan Allah ya yake rayuwa ne. Ba ruwanka, ba wani wanda zai ce na ci kwabanka. Noma. Ashe kenan duk mai kanti don Allah su haɗa kansu su yi noma. Ni na fi son a haɗa kai.
Wato a yi shi a jam'iyyance.
Eh, na fi so haka don na san me. Bai yiwuwa a ce kuɗinka duka kai ne hayan fili, kai ne biyan ma'aikata, Kai ne taki, kai ne kuma kayan ƙwari, kai ne girbewa, kai ne sa buhu, kai bai yiwuwa.
Kai ne. Kai ne taki.
In dai ka ce za ka yi kai kaɗai, to bai fi ka yi filoti ɗaya ko biyu.
Kai kaɗai.
To amma gonar da za ta iya kawo ta abin nan tattalin arzikin ƙasashe ne gonar da ake magana in ka duba iyakan ganinka shinkafa ce. Iyakan ganinka.
Iyakan ganin ka masara. To sai an haɗu. Saboda haka wannan masu kasuwa, don Allah, ko da kasuwanni kawai ma suke haɗuwa. Kowace kasuwa su yi cooperative na noma, ya zama shi ne bankin su, su kwaso kuɗinsu daga bankunan nan. Daman bankunan ba namu ba ne.
Nasu ne.
Su kwaso kuɗinsu daga bankuna, 'yan kasuwa ku taru ku samu ƙaton hektar da yawa, ko da haya za ku yi. Ku yi noma, ku gwada ku gani da abin da kuke zaune da shi a cikin shagunan ku, ku gani.
shagunan Kuma wato wannan magana, malam, da ka kawo, insha Allahu zan ajiye ta a cikin mala.
To.
Ranar da Allah ya sa na gayyato shugaban 'yan kasuwa na jihar Kaduna.
Ya yi kyau.
Zan jefa mishi wannan.
Wallahi ya kamata.
Zan jefa mishi in ce to me ake kan magana
noma.
To ai da kuma la yanzu ku in aka ce cooperative, gwamnati takan yi maganan cooperatives ne idan an yi rijista.
Haka.
Kun yi rijistan kanku ne da cooperative?
Ai ba Shan shayi ma ya fi wahala kan rajista. Shi fa sha'anin noma in a hukumance ne ta sauƙaƙe shi. Ba ruwanka da wani ka je corporate affairs ka yi. Ministry ne za a je na noma.
Na nan ko na Kaduna ko na ko
Ko na ina ne, ga ko ku ne za ku rajista mutum biyar shida. Ku je ku sa sunan ku, sai ku ba da wani ɗan kuɗi na registration wanda ba wani kuɗi ba ne mai yawa, shikenan kun kafa kun zama abun nan, kun rajista, shikenan.
Kun zama
Sannan kuma mutane abin da ba su sani ba na cooperative ɗin nan, kuɗin da za ku tara na cooperative da noma da abun nan babu haraji a kan shi.
Na cooperative ne.
Ba haraji. Amma in kamfani ne ko kasuwa ne ko menene, akwai haraji. Wannan an yi shi ne duka da a kwaɗaitar da mutane yin noma. Kuɗi ne wanda za ku tara ba haraji. Ku yi riba ku raba, kowa ya samu nashi. Domin gwamnati na ƙoƙarin kwaɗaitar da yin noma.
Wato Allah shi gafarta malam, ban sani ba, domin wani lokaci sai ka zo ka ga kamar yanzu farfajiyan filin gidan malam. Na ga yanzu wani irin tsari da aka bullo da shi, mutum zai iya noma abin da aƙalla dai ba zai je kasuwa ya sayo alayyaho ba.
Haka.
Ban sani ba ko malam an waɗannan ma na daga cikin baya ga waccan babban.
Haka.
Ko wataƙila ana jawo hankalin ire-iren mu ya ku bayi da ke ƙasa wanda ba za su abun nan ba. Ko da irin wannan noman alayyaho na katanga ta hanyar abin nan ɗin nan, ban sani ba ko malam wannan ma yana cikin waɗannan ko dai kawai babban kawai kai tsaye ko
A to ai ka san yanzu muka fara, komai yana da bismillah. Yanzu bismillah muka yi.
Na'am.
Ba mu shiga Fatiha balle mu shiga Bakara.
Yanzu kun ɗaura ɗan ba kuka ɗaura kenan yanzu.
Amma dai noma yanzu aka ce muna ai ko mata da ke cikin gida.
Na'am.
Wannan buhun simintin nan da bokitin fentin nan.
Haka.
Kai ni na ga wani ma a nan Kaduna, shi abin da yi wani abu da ake yin aluminium ne, shi ne yake ɗinke shi, ɗinke shi ƙasa, ƙasa ma ba ƙasa kawai, cika shi da ƙasa.
Lanƙwasawa.
Yana shuka tumatir, yana shuka alayyaho da sauransu.
alayyaho
A ɗan gefe a gida za ka iya, kowa gaban gidan shi. Sannan wani abu fa, wannan itacen nan da muke gani fa, suna ba mu iska oxygen ɗin nan da muke shaƙa. Kamar yadda kuma suke ɗaukan carbon dioxide ɗin nan da muke Eh, su ɗibi iskar ka, su yi maka abinci, kuma su baka oxygen ka ci,
fitarwa. ka shaƙa, kuma ka samu abinci kuma ka ci.
Ka ci. Saboda haka su ne wato shaƙa'iq na mutane, na abu mai rai. Wato ya kamata a taimaka. Sannan kuma wannan shukan ma ba wai lalle sai ma na abinci ba. Duk wata shuka da aka shuka, duk iccen da aka shuka yana da amfani, domin yana rage zafi, yana karya iska, kuma yana ƙara ba da wannan oxygen.
Iskan da ake shaƙa, da ake amfani, kuke amfani
mutane a jiki. Ashe ko da fulawa ne mutum ya shuka a gidan shi amfani ne. To balle kuma wanda za su shuka dankali, za su shuka, a ce doya ma za a iya ta cikin buhu.
Kai na gani ma kan abun nan ba kankana ba, wannan abarba.
Abarba.
Abarban nan ba sai da iccen ba, ita kanta kawai za tura ta a ciki sai ta fito ta yi kyau. To mutane dai su buɗe basirar su, su fahimci yadda ake wayannan nome-nomen wanda yake insha Allah.
Akwai wani injiniya yake magana cewa to wai malam kun yi idan aka zo aka yi wannan, ya aka yi batu akan harkar tsaro wani don saboda duk abin da ake magana sai mutum ya yi tunanin tsaro, tsaro, tsaro. In kuka tafi makekiyar gona da watakila wajen gari, harkar tsaro me ake ci?
To ai ka san wuraren tsaron, wuraren da ake akwai tashin hankali an san su. Duk inda ake tashin hankali an san shi. Saboda haka a yanzu duk inda ake samun kwanciyar hankali ba tarzoma, nan ne mutane kamata yanzu mu tabbata ma wurin mun nome su. To wurin da ma ake kwanciyar hankalin ba a kare nome shi ba. Domin duk dajin da ka je inda ake kwanciyar hankali za ka samu tsofaffin gonaki ne ba a noma. Balle wannan shekara. Duk da muka je za mu yi noma, da ba mu yi ba yanzu wannan shekarar nan, da wurin suna nan zaune ba noma. Ashe mutane su duba. Sannan kuma shi maganan tsaron muna ganin yana da alaƙa da hargitsa arewa. Ka haɗa ƙabilu faɗa, in ka haɗa su faɗa kuma kamar yadda aka yi wani yaƙi tsakanin Iran da Iraq.
Iraki.
Kowane ɓangaren biyu suna fitar da mai, sun fitar da mai su siyo makamai su ci gaba da kashe kansu. Lokacin da suke yaƙin nan shekara 8 mai ya yi arha a duniya, domin kowane yana so ya fitar da mai ya samo makamai.
ya samo kuɗi, Ya samo makamai.
Saboda haka sai mai yayi yawa a duniya, sai gashi nan arha, su Turawa suna can suna jin daɗin mai, su kuma wancan suna can suna Kashe kansu.
kashe kansu.
To shine ke faruwa a nan. Ga ƙasar noma, ƙasa mai kyau, amma tashin hankali, fitinan ƙabilanci ya biya da baibaye ƙasa, ba zaman lafiya. Kuma abin da na sa ce da gangan ne, domin ni akwai nan ƙasan Giwa, makiyaya da manoma suka ga abun ya ishe su, sai suka zo suka yi sulhu tsakaninsu. Suka ce tu ku makiyaya ne, kun rasa dabbobinku, mun san an sace muku dabbobi kuma muna faɗa da ku. Mu manoma ne, to za mu ba ku aron filin mu ku yi noma wannan shekaran, ku ban mu mu yi noma kuma ku yi noma. Da suka zo suka gaya mu wannan abu, muka kira su har muka samu wani ɗan taimako, aka ba kowane manomi 35,000. In ka taimaka aka samu su. Wannan shekara suka yi noma lafiya. Ashe kenan inda gwamnati za ta shiga tsakanin faɗan nan, maimakon ta ce ta ɗauki wani ɓangare,
ta bar wani ɓangaren,
ta shiga tsakiya ta ce ni na zo sulhu ne, ni na zo raba rikici, ni na zo in ji kukan mai kuka. Ba wai kawai ta ce wane azzalumi ba ne, wane kaza, wai wane a'a. Ai faɗan yana da asali. Akwai Dr. Abubakar Siddiq na ABU Zaria. Na ABU Zaria wanda ya duba jaridan Daily Trust ya yi takariri, malamin makaranta ne, ya yi takariri ya ce asalin faɗan nan a Ɗan Sadau ya faru. Asalin tushen faɗa da Ɗan Sadau ya faru. Shi ne yanzu ya zama ya fantsama ya zama abin da ke zama. Ashe to ba mu cewa mu koma asali. Yanzu tun da ya faru kowane ɓangare ya ji ma juna. Abin da ya kamata a yi, a zo a samu mutane masu hankali, mutane masu faɗa su shiga su raba. Kuma wallahi ba ma shiga muna raba faɗa fa abun zai game da mu. Allah ya ce ya ayyuhal ladina wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amrillah. Tunda Allah ya ce akwai mutane na tsakiya na uku wanda ba ruwansu da nan ba ruwansu da nan, su ne za su yi sulhu. In kuma aka yi sulhu aka zauna lafiya, sai kuma wani ɓangare yana so ya yi zalunci, to nan ne sai a je da yaƙi. To amma ba sulhu, ba sulhu. Kuma wasu in an ce ma a yi sulhu sai suna ji kamar na ɗaya gazawa ne.
Ba gazawa ba ne mutane biyu na faɗa. Yanzu 'ya'yanka biyu suna faɗa, 'ya'yanka wanda ka haifa biyu, ɗaya ɗauko wuƙa, ɗaya ɗauko wuƙa. Ya za ka yi? Na farko ka ƙwace wuƙan, sannan ka hana su, ka duba me yasa suke faɗa. To haka gwamnati ya kamata ta ga faɗan nan da ake yi a Katsina da Zamfara da Niger State da Kaduna. Ba su lura ba cewa Da Kebbi ba su lura cewa wani area ba ne wanda yake ba dukan Najeriya ake yi ba.
Sokoto da Kebbi.
Kuma abin da ma aka gaya mu yanzu, in ka ji an yi wani ɗan ɓarna ko da Adamawa ne, ka gani san Adamawa? To in ka duba a hankali hankali za ka ga wayannan da suka hijira ne su suka yi ɓarnan. Domin mutumin da ka kore shi daga ƙasar shi, mutumin da ka kashe mishi 'yan uwan shi, mutumin da ka sace mishi
Dukiyarsa.
Dabbobin shi, shi kuma yanzu ya gama kullum abin da ke tunani ya zan rama. Shi kuma halal da haram a wurin shi ta ɓace. Saboda haka a yi sulhu, wanda suka hijira su dawo gidajensu, mutane su koma nomansu, gwamnati ta saka ƙarfi domin me noman nan da za a yi kuma sai abun mamaki, wurare ne masu wato albarka. Yanzu dan dajin birnin shi sa kuma suke da daji. In kaga daji ma'anan shi ƙasa na da kyau. Tunda za su samu a yi sulhu ga gonaki nan, insha Allah abubuwan da za a fitar da shi zai taimaki al'ummar nan ƙwarai da gaske.
Mai saurare, kada a shafa, ana tare da gidan rediyon Freedom Muryar Jama'a da ke watso shirye-shiryen sa kan mita 92.9 daga nan gida mai namba 5 kan titin Yakubu Gowon, daura da gidan Obasanjo, wato Obasanjo House. Kuma na cikin wannan shiri ne na Barka da Warhaka, inda muke tattaunawa da Dr. Ahmad Abubakar Gumi dangane da hidima ko kuma yunƙuri da majalisinsa suka yi domin koma ma aikin noma, kuma da kiran da yake mana baki ɗaya da nasiha da jawo hankali na duk wanda ke iyawa kuma yana da tunani sai ta ce to ya kamata a ce ya ba da gudunmawa ko kuma ya karkata wajen aikin gona. Sai dai shawarar da yake bayarwa ba wai a ɗaiɗaiku a faɗa ba, a haɗa ƙarfi da ƙarfi. A haɗu a yi jam'iyyun gama kai, a je wannan yana da watakila ƙarfi ne, wannan shi kuma yana da dukiya. To nan ne za a samu riba, a samu nasara ta yin wannan noma.
Kuma zai rage ma yaranmu zaman banza cikin gari.
Amma yadda kuma la yanzu yaranmu da ake gani yanzu a handset zan iya zan fin Dangote ka kai shi kuma ya je shi noma, malam.
To ya za a yi? Tunda handset bai zama ba, bai baka ɗan ai shi Dangote shi ma sayar da siminti yayi. Sai da tashi ya shiga kasuwa ya saye ya sayar ya hana kanshi bacci.
Shiga ya ta faɗi tashi.
Kuma har yanzu ai ba tsaye in ya ce zai yi bacci yanzu haka za ka ji ya yi ƙasa.
Shi ya sanya bai bacci.
Ai na.
Kullum yana nan.
Saboda haka ko kuɗi za ka nema ai sai dole sai ka tashi. Saboda haka su bar yaudaran kansu, su ma yaran nan su koma noma.
To ai da kuma la wato ban sani ba da yake ga Allah ya cikin hukuncinsa ya nufa kun shiga ABU da kuma nan wajen College of Agriculture ɗin nan.
College of Agriculture.
Ai da kuma la akwai da irin da muka taso muka gani kamar na gero ko na masara ko na dawa, in ka shuka shi yanzu to kai da tunanin ka samu wani abu sai wajajen ƙarshen shekara bayan wata 8, wata 9. To kuma sai aka ce, na san akwai lokacin da muka yi hira da wani daga can ABU ɗin cewa akwai improved seedlings seeds wanda cikin kwana 40, kwana 30
Haka. 120, haka dai, 80.
An samu. To ai da kuma da kuka shiga kuma to wannan kuma sun yi bayanin fa kowanne kuma ma wajen shuka shin sai an ankara da ƙasar. Ba kawai haka mutum zai je shi abin nan ba. To a wannan tafiyar kun fayyace duka waɗannan abubuwan?
Eh, daman yanzu an samu kamfanunnuka masu sayar da iri.
Musamman
Irin nan kuma in sun sayar maka Kamar yadda za ka je saidaliya ka siyo magani, a ce wannan chemist, A ce ka sha ɗaya kaza, ɗaya kaza.
Chemist kenan ko pharmacy.
To in ka so wannan irin, za su ce wannan iri ga yadda ake shuka shi, ga irin ƙasar da ake yi, ga irin takin da ake zuba mishi. Shi yasa suka ce mana su masu ilimin wannan abun cewa kafin ka yi noma, ita ƙasan kanta a ɗebe ta a kai ta laboratory a duba ta, kamar yadda ake ɗiban jinin mutum ya je asibiti. A je a duba ta domin me za ta rage maka ɓarnar taki. Domin su yadda suke, kowace ƙasa akwai irin takin da ya dace da ita. To kaga in aka yi maka wannan bincike, wani lokaci ma ƙasar taka, maimakon a ce ka sa taki mai tsada kaza, sai a ce a bata buƙata tun da tana da ainihin abu. Saboda haka binciken wannan ƙasan ma yana da muhimmanci kafin a saka taki. Sannan kuma iri ɗin kuma yanzu kamfanunnuka ne aka yi da su, ba wai kasuwa ne za ka je ka siyo iri ba.
Haka.
Ga sunan kamfanunnuka suna shigo da shi iri-iri, ko su ma ABU ma tana yin nata.
Haka. Don da lokacin da muka yi sun ce suna da nau'in masara ma wajen kala 40 da wani abu.
Nau'in haka.
Iri daban-daban.
Sai dai kawai shawarar da za a ba su, mun ji manoma suna kuka cewa babu quality control. Quality control shine
inganci, kula da ingancin.
Kula da ingancin iri. Shi yasa wani lokaci ka san mu sha'anin mu na Najeriya, gashi dai an yi abu mai kyau, ana fitar da shi mai kyau, gashi da arha, to amma tabbatar da ingancin cewa in ka sayi kilogram na wayannan iri to za ka samu duka suna yi. Domin lokaci wasu ce sai su shuka kuma su ga bai fito ba. Wani to irin wannan matsalan ana samun shi. Muna kira ABU shugabanninta don Allah su duba, kuma ya kamata su sauƙaƙa kuɗin kuma su ba ma wasu manoman ma kyauta don Don a jarraba kuma mutane su yarda cewa nasu na da kyau.
manoman don su jarraba.
In an yarda haka to insha Allah ba wanda zai sayi na waje.
Da dai haka ake yi tasowanmu. Wato waye da kunna ban sani ba ko na san Usman yana cikin wata ƙungiya wadda ina nan bibiyanta. Ƙungiya ce tun da maganar takin zamani ga yadda ya zo ya zama ga tsadar shi. To kuma ƙungiyar nan suna ta ƙoƙarin yanayin yadda za su ga an sarrafa kashin shanu, ba kashin shanun kaɗai ba. Hatta noman nan, ciyayin nan da sauransu, sarrafa su maida su waɗansu abubuwa.
Yana da wani suna, yana da wani suna.
Na san.
Me sunan shi ma? Eh?
Compost.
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 Compost. Kuma shi organic ne. Organic ma'ana uduwi.
Wanda yake na asali kenan, na gargajiya.
An fi son shi. Su kansu malaman gona sun ce mun fi son wannan takin gargajiyar nan. Domin shi ke mai da ƙasa wato ta dace da noma. Ya zama cewa akwai iska ma na shiga.
Shiga.
Kuma chemical ɗin nan bai ƙone ciyawa, yawa To shi suke so.
ƙasa, albarkatun ƙasar da ke.
To kuma wannan compost ɗin nan gaskiya sabon abu ne wanda yake ya kamata
Na san Usman yana ciki.
A samu ma kamfani sun ka yi mai da yawa mana, ana sayar da shi cikin buhu.
Akwai su suna nan. Ni har wanda yake min maganan ma yana magana cewa aka hatta siminti da su. In kai Malam Usman magana yana ciki.
To.
Usman naka da yake magana.
Na gane. Yanzu maimakon mu saya mu je wani zango mu saya abun nan, kawai sai ka je ka saya compost. Sai dai kuma malamai sai sun ce muna in kashin shanu ne zalla ko na kaji zalla da compost ɗin nan, zai yiwu za ka saka ka a ce compost biyu uku kafin
Kafin nan ka san
ka, sai mun sani. Amma shi ɗin, shi wancan kashin shi ke mai da wannan hayawa ciyawan nan da ake samu, shi ke mai da ita ma taki.
Taki haka.
Kuma nan gaba ma mu da kanmu sai mu iya. Domin yanzu insha Allah zan duba in gani inda ake yin shi. Tunda wannan ba wani ilimi ba ne can daban. Kawai za a tattara su ne da kashi a kulle su cikin wani abu sai tsuma ya ruɓe.
Kuma daga nan ma ya ga mutum ya huta ma da Da wannan bandit aid ɗin da ake ta
Da sayan. Shine.
zuƙewa mutane kuɗi. Malam ya ce gidan shi yau babu bandit aid ɗin ma sun ɗauke wutan.
Oh.
Allah ya kiyaye, Allah ya kawo mana sauƙi.
Amin summa amin.
Wannan al'umma al'umma ce mai albarka, inda da za ta zauna ta yi tunani, ta saurari shugabanni, malamai, za mu iya fita daga cikin duk wannan kuncin da muke shiga. Domin matsalar mu shugabanci, tunda muka rasa Sardauna, Allah ya fitar mana da Murtala, shi ma haka. In kun lura, duk shugaban da ya zo na kirki filla kan shi ake. Saboda haka mun zama marayu ƙasar nan. In za mu gyara siyasar mu, to ita siyasar nan ita za ta iya ɗauke duka wayannan maganganun da muke da. Akwai siyasa mai kyau, duk wannan maganganun da za mu nan.
To ai wato malam
Domin siyasa mai kyau yau ɗin nan da za a ce ma mutum ka zo ka samo mun, yanzu ko kai Malam Jidda, yanzu aka ce don Allah ka shiga nan ƙauye ka samo mun manoma na gaske, me za ka yi? Ba gona za ka ba? Ka ce wannan gona na mai ta ya zo na takardun ka taka ce, shikenan ba. Ashe gwamnati in tana son ta san manoma na gaske, ta san yadda za ta yi. To me yasa ba ta son ta samu ta? Domin duk abin da aka fita cinyewa ke yi. Amma manomin gaske bai samu duk wannan taimakon nan da ake yi. Mutane jama'a su ji an fitar da maƙudan kuɗi don gona, amma ina, duk yana cikin aljihun 'yan siyasa. Su kuma 'yan siyasa wani lokaci sai su ce to ai siyasa ce ba ta yi sai da kuɗi. Mutane ba sa yarda kai ko da ka yi niyyan ma mutane aiki, kana so ka yi aiki, to dole sai ka samo kuɗi. Kuma wannan ya zo ya ce an mun haihuwa, wannan ya ce kuma zan aurar da ɗiyata, wannan in baka irin wannan kyautan, to kai baka da kirki, kai ba mutumin arziki ba ne, saboda haka ba ma son ka.
arziki
To alhali in zai biya muku kuɗin wayannan abubuwan, to kuma ba zai muku aiki ba, domin ina zai samu kuɗin? Ashe mutane ma don Allah su bar neman kuɗi wurin 'yan siyasa. Kai ɗan siyasa ma na gaske shine wanda za ku tara kuɗi ku mai campaign, kamar yadda aka yi Buhari na farko.
In kuma shi kuma ya hau, in ya zo ya tabbatar da ya kare bukatu.
To daman bai da wani abu, ya san mutane ba sa neman kwabo a hannun shi, sai tsaya musu aiki. Amma ɗan siyasan da ka ce wai ba za ka zaɓe shi ba sai ya baka kuɗi, to in ya baka kuɗi na zai samu kuɗin? Dole ya samu ya fara cika aljihun shi.
To amma ya da kula wajen maganar harkar noman nan kuma a naku ƙungiya. Yanzu a cooperative kun zo wannan hekta 70 da kuka samu. Kamar yanzu mu ɗauka webmaster an ɗan bashi hekta 1 ya je shi ya fama, shugaban ɗalibai shi ma ya ƙara tunda yana shi ma hekta 1, ko a'a a dunƙule ne?
A dunkule muke aiki.
A dunƙule ake yi.
A dunkule muke aiki gaba ɗaya. Mu ne can, mu ne can, mu ne can. Domin ko sannan sai kuma a rarraba a ga wane mai kafi ƙwarewa a kai. Kai ka kula da wannan, kai mai kafi ƙwarewa a kai ka kula da wannan. To ta haka shi ne muke so mu aiki insha Allah.
To akwai tunanin watakila domin akwai succession plan ya kamata ya kasance akwai waɗanda za a riƙa tado da su tun daga ƙasa. Watakila su waɗannan ba suna cikin group ɗin ba ne ba. Amma a taso da su, su ma suna yin nasu amma suna ɗosane da ku.
koya musu,
Akwai wannan plan ɗin?
Eh to insha Allah za mu yi yanzu. Ka san kamar yadda na ce, yanzu ne muka kwankwasa ƙofa ai.
Wato ba aikin noma bana ne ma kuke so ku
Ai yanzu ne muka fara, yanzu yanzu haka. Amma insha Allah ai kadiyar ita ce ba ma wai mu ba, muna ƙoƙarin mutane da yawa su zo su gani. Shi yasa komai muke yi za mu zo mu zo da yan jaridu, za mu zo da ku insha Allah.
Yanzu dai abin da za a yi malam,
Ku zo ku ga abin da muka yi, ku dan ku yi ma mutane bayani. Ba sirri a cikin abin da muke yi.
Wato kana so dai mu koma lokacin PTF. Ka san mu PTF yan jaridu ba wai ku zo ku yaba ba ne. A'a, ku je ku ga menene ke ƙasa. Ku zo ku gaya wa mutane. Daidai ne ba daidai ba ne. Ku zo ku gaya mu ba daidai din muke so ba. In ma akwai rashin daidai ku zo ku faɗa. In kuma daidai din ne, bismillah.
Amma mu ku yi dan a gyara.
Yawwa, ai dama.
Kasdin mu kowa ya ɗauki wannan hanya. Yau ina sawwara cewa in duka kamar yadda muka yi magana duka kasuwanni. Kai ko ma'aikata, misali asibiti ne, ga ma'aikata da likita da nurse da wannan.
Dukkansu su haɗu, kowa ce za su yi cooperative farming. Ƙasan nan gaba ɗaya duk inda ka leƙa gona. Akwai wani bawan Allah ya je America. Sai ce shi yana so ya maimakon ya shiga jirgi daga New York ya je California, wuri ne mai nisa ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Domin kamar continent ne mutum, kamar a ce da kamar daga nan a ce daga nan Kaduna za ka je Senegal. Wuri ne mai nisa ƙwarai, ya ce amma yana so ya ga America tunda shi bako ne ya zo.
Da haka ba hau jirgin sama ba.
Ya hayan mota suka taho daga New York har ya ce abin da ya lura, tunda suka bar garin New York, kafin su isa gari dama da hagu, dama da hagu gonaki ne. American nan duk girmanta, dama da hagu har ya kai California, dama da hagu duk gonaki ne. Ya ci haba, dole su ciyar da duniya. Noma ake yi sosai ba na wasa ba.
Kuma gwamnati na ba da tallafi.
Ai abin da gwamnati take yi ita ba a hasara, manomi bai hasara. Ko da abinci ya yi yawa ya karye, sai gwamnati ta saye shi.
Ta sanya a
Dan shi manomi ya sake noma. An ce wani lokaci ma in abinci ya musu yawa kuma ba wurin siyasa da shi a duniya, har teku.
Sukan zuba ma kifaye.
Eh, a zuba alkama cikin teku. Domin sun zuba cikin teku shi ma ba hasara ba ne, don ana zuwa ana
Ana so ana kama kifi.
Eh, to.
Amma mu kuma saboda sun maida mu gaso rogo in baka ɓawo, su ce mana babu tallafi. Gwamnatocinmu su ce da tallafi.
Ina tallafi? Ai me amfanin gwamnati? Ai gwamnati, ma'anan gwamnati, ma'anar shi tallafi. In ka cire tallafi to ba ta da ma'ana, ta zama yan bandits. Kamar
Kamar na wutan nan kenan, kuma A din ma ba ma B ba.
duk Gwamnatin da ba tallafi bandit ce. Tunda bandit yana tallafi sai dai kwata. Ka dinga wannan sata ne. Amfanin gwamnati ta sauƙaƙe abinci, ta sauƙaƙe kiwon lafiya, ta sauƙaƙe ilimi, ta sauƙaƙe, ta kawo zaman lafiya. Tallafi.
Wato
America mai ɗin nan tallafi gare shi. Germany wuta tallafi kai. Germany wani kwanan nan wani bawan Allah ya zo daga Germany. Ya zo ya same ni nan gida da shi da iyalin shi. Ya ce can suke zaune, yake gaya mun karatu tun daga primary har university, university ɗin ma har digiri na uku a Germany kyauta ne, ba wai kuma 'yan German kaɗai ba, har wanda zai zo ya zauna. Kuma in ka lura ƙere-ƙeren duniyan nan, in dai a yammacin Turai ne, ba wanda kai Germany. Ya za su yi kamar succession plan ne ai. Sun gane ilimi shine succession plan, shine wato tarbiyya.
Ci tarbiyya da za a reni na baya.
Na baya. Saboda ka ilimi kyauta. To yaushe mu za a yi irin mu? Mu ne ke da jahilci, mu ke da almajirai ke yawo suna bara. Mu muka fi buƙatan ilimin nan. A ce ba mu tallafa ma ilimi ba.
Malam, wato ina ganin ayyadakum ku ne kuka yi ƙasa a gwiwa. Saboda yau ɗan arewa mu za ka je ka same mu ga mu nan mun sayi akuya mun turke ta a gida. Muna samo mata harawa, muna samo mata duk abun nan saboda ta yi bulbul. Amma mu haifi yara mu wurga su kan titi mu ce su fi bara. Allah ya Allah kuma a ce musulunci ne ce haka. Ba ka ganin malam wannan laifin
Wato magana almajiranci wato dole sai an duba shi a tarihance, a al'adance. Da duniya lafiya take zaune. Saboda haka yaron ka kai manomi ne. Safe ka ɗauki garmarka ka je gona, ka yi noma, la'asar ka dawo. Baka da lokacin koyawa ƙaramin yaronka wanda bai isa noma karatu ba. Sai kuma akwai malami a garinku, sai ka ɗausana shi da shi, ɗauki allon ka je ka yi karatu. Ko da zai balaga ya girma, ya je kai sabbi, ya kai ya yi wani abu, ya san abu, yawwa, sai ya zo ya same ka a gona. In babu kuma malami a ƙauyen ku, sai ka ce a kai shi ƙauye na kusa. In babu haka ake ta yi. To a da tsari ne mai amfani kuma ya dace da ɗabi'a da al'adar mutane.
To amma Allah ya kawo canjin zamani. Kamar yadda kida muna hawan jaki, muna hawan raƙuma, muna kaza. Yau ɗin nan.
Musamman ma mutum daga Borno yake, dama bai san komai ba sai jakin.
To amma yau an samu canji. Ga mota, ga mashin, ga keke, ga sauransu. In ka ga mutum yanzu kamar yanzu Kaduna nan, mu ce mu sayi jaki muna hawa, ai ka sa akwai matsala.
Sai mu ce da mutum Barnawa.
To zamani ya zo ya wuce makarantar allo. Zamani ya zo ya wuce makarantar allo. Shine gwamnati za ta taimaka ta gina ma wa'annan makarantun allo makarantu ginannu aka gina su wanda yake za.
Aka kai fatali da su gaba.
To kaga Da mun ci gaba da irin wannan, ba za ka ga yaro ɗaya a ƙasa ba.
Wato kenan da mun koma kamar Afghanistan.
Eh, to me suka yi su?
Afghanistan ai in ka ga su a gwamnati a hukumance da komai da komai, makarantu ne ma cikin duwatsu. Kawai sai dai ka ga kawai yaro ana karantar da shi da komai da komai kuma ba tare da Komai na tafiya.
Komai na tafiya. Kaga ba za ka ga yaro yana bara ba.
A'a. To ai ayyadakumullah, ko da mu da muka tashi da ƙasar Hausa mun tarar da cewa ana bara. Ba irin bara ta yanzu. Kuma waɗanda suke baran ma ƙididdigaggu ne. Wani lokaci almajiran ai in suka je ma wani Alhaji ne ke ɗaukan su ya ce zo kai ta karɓan abinci, ni dai kawai ka je ka yi min cefane. Ba ruwan shi da bara. Kuma waɗansu almajiran ko da za su fito baran, za su fito ne kawai su ganka kana cin abinci su koma gefe, in ka gama suka juye suka samu abin da su koma kuma je su ci gaba karatu. Mu ko yanzu masu baran namu su ne kan traffic light, su ne shopping malls, su ne ATM.
To, Kace yana ci abinci, yanzu waye zai ci abinci ya rage?
To mu kaddara bai rage ba, ai da kuma idan aka zo, idan har zan ɗauki akuya malam in ɗaure ta a gida, in je ni in yi ta faman fafata in kawo mata abinci, sai ɗan da na haifa ne ai da kuma in bar shi akan titi.
A bar shi a To gaskiya lokaci ya wuce wannan. Amma hukuma yadda za ta iya maganin shi, ba kawai mu fito gidan rediyo muna cewa almajiri almajiri, a'a, me muka yi? Ina makarantar da muka gina? Ina uniform da muka ba su? Ina littattafan da muka ba su? Ina malamin da muka yanka ma albashi muka mai gida? Ina yake? Ban yi tsammani, bari in ba ku wani labari wanda na ji shi, amma gidan rediyon Turawa nan ne na ji shi. Wani mutum ne ɗan kudu maso gabas ya tashi ya je Katsina, ya ce yana da makaranta a can garinsu, yana neman 'ya'ya ya ba su scholarship su je su karatu. Ya bi gidaje ya tara 'ya'yan mutane. Ka ga dai mutum daga ƙasashen Igbo ya tashi ya je Katsina ya tara 'ya'yan mutane, zai ba su scholarship su karatu. Shikenan cikin ubannin yaran nan ɗaya bayan shekara 2 haka sai ya ce kai, bari ya je ya gani mai ɗan shi yake yi karatun da yake yi. Ya ce yana zuwa da tambaya da tambaya har ya kai sai ya ga ashe ya tara 'ya'yansu a gona suna mishi noma. Al'amarin ya kai a arewa da kake gani, ka tsammani wai arewa tana nan riƙe da al'ada da addini, duk wannan da ne. Babu, da kyar za ka samu wuri wanda zai san cewa ɗan shi zai je makaranta. Kai makarantar nan ma ko ba ma wai a arewa ba, ko a kudu ce, ka zo za ka yi karatu kyauta, yana da wuya ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya ne zai hana ɗan shi. Kai ba ko Turai ka ce ma za ka zo ka kawo yayanku mu kai su Turai, da yawa za su fito su kawo. An wuce wannan. Abin da kawai ya rage gwamnonin nan da federal government ku yi wa'annan makarantun nan, sannan a yi doka. Duk yaron da aka gan shi a waje za a kama shi a kawo a yi ma uban shi garama. An yi doka haka za ka ga yaran nan sun ɓace, kowane yaro na makaranta. Wani taɓa zuwa Malaysia sai na lura da wani abu. Ba na ganin yara a waje.
A Malaysia.
Ba ka ganin yaro a waje. Lokacin sai na ce mishi, ah, me yake faruwa? Sai suka ce mana ai ba yaro ƙasar Malaysia faɗinta da bai da kujera aji. Babu yaron da bai da kujera a aji. To suna can makaranta. Malaysia nan ba kuɗi tafi mu ba, arziki.
To me yasa ba za mu iya ba a ce kamar yadda suke cewa da turanci, "No child left behind"?
Wato akar makalla ka
Kada a bar wani yaro baya, kowane yaro a ƙididdige yaran baya. Yanzu za ka ga suna cewa miliyan kaza out of school, ba sa makaranta ba. To ku yi budget na makaranta da kujeru da komai da malamai na miliyan 60 mana, ku gani in za ka ga yaro.
Akar makalla, a Najeriya ko?
Eh to.
Eh, ai ka san an ce su can ba su, ka san burgu dai malam, burgu. Gafiya wanda yake sama da gafiya.
Eh, burgu.
To mu ai Allah ya arzuta mu ne da buragu. Buragu. Sai burgu yakan je ya huda dan abun nan ne da sauransu. To amma kaga mu su ɗin ne Allah ya arzuta mu. Shi yasa malam Allah dai ya taimake mu. Wato akwai Malam mun yi wannan shimfiɗa kuma insha Allahu za mu ba da sarari a wannan ɗan ba da kuka ɗaura mu ga inda ta kai, kuma za mu yi ta faman bibiya ana sanarwa insha Allahu da yanayin yadda kuma muna muku kyakkyawan fata.
Allah ya kiyaye. To alhamdulillah. Insha Allah. Amin, amin.
Kuma za mu ga, wato ni kullum hange na abin da ya sa kuma Allah dai shine ya san abin nan ɗin nan, yana iya yiwa muna raye mu gani, yana iya yiwa kuma bayan mu raye.
Allah ya ba mu iko, Allah ya ba mu lafiya da rai.
Wato ni dai ban ga yanayin yadda za a yi al'umma ta ci gaba ba ta da jagoranci ba. To ko mu ko arewa yau ba mu da jagorancin nan. A ɓangaren malamai yau babu malami ɗaya da za mu sallama mai. Ɓangaren sarakuna babu basarake ɗaya da za mu sallama mai. Ɓangaren 'yan siyasa babu ɗan siyasa ɗaya da za mu sallama mai. Ɓangaren attajirai a 'yan arewa ba mu da ɗaya. To ko tilas ko mu zamanto kamar 'yan tsakin da wasu ta kasa. To sai dai irin wa'innan matakan da ake ɗauka, Allah ya sanya masa albarka ta yanayi da za mu komo cikin hayyacinmu.
Aka hayyacinmu.
Kai ka ƙirƙiro wannan ɓangare, to wani kuma ya ji shi ma ya yi tunanin bari ya ƙirƙiro wata, wataƙila za a samu mahaɗa
Wani ɓangare. Insha Allah za a samu haɗa. Allah ya taimaka mana.
Allah ya taimake mu.
Amin, amin, amin.
To ai da kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Jazakallahu khairan.
Iyyakum malam.
Assalamu alaikum. Mun gode da wannan opportunity.
Madalla. To Allah ya taimaka mana.
Allah ya saka maka da albarka. Allah ya ma wannan majalis naka albarka.
Amin, summa Amin summa amin malam. Allah ya saka muku da wuce mana gaba baki ɗaya.
Amin.
To mai saurare, nan za mu jalin zamin shirin sabon lokaci a kan mana, sai dai kafin mu yi sallama da ku ga bitar lokatan sallah a cikin garin Kaduna da kewaye na yau Talata. Yau zawali ƙarfe 12:28, kiran sallar la'asar a yau ƙarfe 3:52, kiran sallar magariba 6:48, kiran sallar isha'i 7:48, kiran sallar ƙarshe na gobe asuba 4:50 daidai. Rana kuma ana sa ran ta huɗu 6:07. Ga masu salatar shuruk ko waɗanda ke son gaggauta fara sallar duha suna iya farawa 6:25. To mai saurare, a madadin Sheikh Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi da muka tattauna da shi a wannan safiya dangane da yunkurin da suka yi na komawa gona, a madadinsa da Abdulsalam Musa Abubakar, sai kuma waɗanda suka yi wa Dokta rakiya, akwai Malam Salisu da aka fi sani da Webmaster, sai kuma shugaban ɗalibai na majalisin malam da suka rufa mai baya, sai Malam Sale Bukhari, shine shugaban ɗalibai.
Malam Sale Bukhari. Bukhari. Haka.
Shine ra'is.
Ra'isu talaba.
Ra'isu talaba. Sai kuma jami'in tsaro Malam Awwal, sai paparazzi mai ɗaukan Malam Ahmad.
Malam Awal. Ahmad Godwin.
To a madadin su da kuma namu paparazzi Malam Bashir Muhammad Yusuf, sai Ummu Kulthum, akwai Mustapha Yusha'u wanda ke injiniya wanda ya sada mu da ku. Injiniyan mu ne dai, ina jin shi ya tafi a wul ne ko ya shiga voicemail don ban ga injiniyan ba yau. To da madadin su dai, ni Abubakar Jidda Usmanu ke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum.